Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. A darasin namu yau, insha Allah, za yi magana game da yadda ake cire bypass, wato Google account, akan wayar Samsung. Mafi yawancin mutane ina samun yawan complaint irin wannan cewa kullum muna yin aiki game da Tecno ne ko Infinix da sauransu. To akwai mutane suke yawan tambaya game da yadda ake yin bypass na Samsung, musamman mutanen Niger ko mutanen Kamaru ko mutanen Chad da sauransu, wanda su basu fiye riƙe Tecno da sauran abubuwa. Wato ya kamata a ce a taɓa ɓangaren Samsung saboda su dinga samun solution a kai. To gaskiya wannan ɓangaren da zan baku ya fi kusan kowane ɓangaren, saboda daga cikin Samsung kaso kusan 100 da zan ce, to insha Allah inda kai aiki 70% wannan abin da koya muku yana yi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake cire Google account akan waya ta Samsung. Saboda haka lallai wajibi ne gare ka inda kana cikin wannan channel nawa, to ka dage ka sauke wannan software da zan baka ya zuwa kan kwamfutar ka. Za mu yi aiki da SAM FFW wajen wannan aiki. Saboda haka sunan software namu shine SAM Firmware, shine sunanta, wato SAM wannan MFW shine sunanta. Saboda haka duk mai buƙatar software ya duba cikin description, mun aje ta a cikin Telegram ne, sai ka je shiga cikin Telegram don ka saki taka software. Saboda haka zan fara bidiyon yanzu insha Allah. Wani hanyoyi zaka bi idan zaka yi install na Samsung wannan firmware tool? Abin da zaka yi a nan gurin shine, farko kun ga yanzu gashi version ɗin da muke aiki da shi shine version 4.7.1, kuna kallon sa. To yanzu shine latest version a yanzu haka da muke wannan bidiyon. To amma kuma ta iya lokacin da ka install version, ka gama install, daga baya ta tambaye ka cewa sai ka install na wani version ɗin daban wanda ba wannan ba. To me abin da ka fara yanzu a nan gurin? Farko abin da ka fara a nan gurin shine, ina so ka sani shi Samsung SAM firmware tool kenan yana aiki da hotspot ne na kwamfuta. Saboda haka dole yana aiki da network. Sai ka fara buɗe hotspot ɗin kwamfuta kamar haka. Wasan ka taɓa shi, misali wannan shine alamun duniyan nan, za ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ka ga ya baka wannan ɗinka, router ɗinka ta zo nan gurin kuma hotspot ɗin wayarka. Saboda haka ni yanzu waya ta ce, sai taɓa ta kamar haka. Basu mun taɓa, sai mu ce connect, sai mu taɓa kamar haka. Kun ga idan baka taɓa connecting da jikin kwamfuta taka ba, zai tambaye ka cewa ka sa password na wifi ɗinka. Saboda haka sai ka sa masa password sannan zai wuce da kai. Saboda haka ni da mu already na riga taɓa connecting da wannan waya ta kenan. Kun ga yanzu gashi ina connecting, zai haɗa mana. Yanzu gashi ya ce da mu connected, gashi na alamun cewa ya haɗa mana kenan. To farko abin da aka fara a nan gurin shine, zaka zo suka fara install na SAM firmware, suka taɓa shi kamar haka misali, suka duba kira akan sa. Idan ka yi duba kira akan sa, akalla ba ƙasar ba zai kamar sakan 30 yana wannan satin ɗin, ko kuma minti 1, ya danganta da irin inda lafiya hard ɗinka yake ko kuma lafiyar kwamfutar ka take. Saboda haka sai ka jira shi ya yi searching domin ya buɗe maka. Bacin ka taɓa, zai baka fuska kamar haka. Wannan shine SAM FFW tool kenan. Sai ka zo ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa ka click akan sa. Bacin ka taɓa yi searching kamar da kallon sa, sai ka dan jira shi domin ya gama installing. Bayan ya gama searching kamar haka, zai nuna maka fuska kamar haka, zai ɗan yi searching kaɗan. Yawa zai ce da kai user account control. Anan wani suka taɓa kamar yes, suka taɓa kamar haka. Saboda muna cikin recording da za ka gurin yayi baki, shi sa za ka ga ba kuma ya fito a gurin ba, saboda shi wannan guri da ba screenshot. To bacin ya watsa maka fuska kamar haka, suka install, ka taɓa kamar next, suka taɓa kamar next misali, sai ka taɓa kamar next, sai ka taɓa kamar install. Wato yanzu alhamdulillah bi alamina, yanzu haka wannan application ɗinmu na Samsung firmware ya gama installing. Sai ka taɓa kamar finish, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to shi application ɗin zai run da kansa. To ina so ka sani a nan gurin, bacin ka gama installing nasa, kamar yadda na gaya maka cewa dole wajibinka ne, dole ne gare ka sai ka buɗe hotspot na kwamfuta ka, saboda idan babu wannan connection na network gaskiya ba zai buɗe ba. Kaga misali yanzu za ku ga yanzu connection ina gashi ya rabu da kansa. Misali kun ga yanzu, to alamar cewa shi wannan ɗin ba zai buɗe ba, sai ya ce da kai sai kai connecting zuwa ga internet. Misali yanzu da babu connecting, bari ku ga abin da ya sa. Na yi connecting na router ta, amma kuma za haka yanzu babu caji a ciki, za ku ga ta ɗauke. Kun ga abin da ke cewa da kai cikin wannan for update, kun gani ko? To saboda babu connecting na network a jiki, kaga ya ce da kai cannot connect to wannan update server, kun gani ko? Alamar cewa ba zai haɗa maka ita shi connection ɗin ba. Saboda haka sai ka ba zan sa yanzu, ba zan je jona abin nan a caji sai zan muku connecting ku gani. Kun ga misali yanzu gashi yanzu a nan gurin da ke babu network, kun ga ba zai buɗe ba. To ina ga maka lallai dole sai ka haɗa kwamfuta ka da network sannan shi wannan abu zai buɗe. Saboda haka zan kunna router ta yanzu domin muku connecting yanzu gani insha Allah.
Yauwa, kun ga yanzu haka gashi yanzu na haɗa connecting ɗina. Kun ga yanzu gashi ne za ku gane to yanzu ya zo jiki, yanzu gashi da ina aiki da Windows 10 ne. Za ku gani yanzu gashi yanzu a ce internet access, yanzu gashi za ku ga service ɗin yanzu ya zo full, ko rawa baya yi. Saboda haka sai ka zo, wannan shine SAM FFW ɗinka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to sai ka jira shi da kansa zai buɗe, saboda yanzu mun riga mun ɗora connection na network. To saboda haka zai ce da kai user account control, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Yanzu da muka taɓa, tunda muna da network, za ku ga yanzu za ku ga ya haɗa, saboda yanzu mun samu network mai ƙarfi da ke mun buɗe shi, za ku ga ya haɗa, za ku ga ya haɗa maka network ɗin yanzu. Yauwa, to wannan shine wannan SAM FFW, wannan tool kuna kallon sa. Wannan shine SAM firmware ɗin kuna kallon sa, shine na aikin mu na wannan research ɗin kenan. Kun ga ina da gidaje da yawa, ina da remove Samsung FRP, gashi nan remove FRP security older than August 2022, ka gani ko? Ga kuma wannan wanda aka ce da kai wannan na har zuwa shi December 2022 da sauransu, kun gani ko? Gashi nan yanzu ana cewa da kai all model ɗin ka biya, za ka ga kowane abu za ka wannan na rijista ne wanda suka sa kuɗi a ciki, amma wannan duk sauran duk kyauta ne, ga su kuna kallon su. Sai ɓangaren Xiaomi, kowa sani MI tana da wani account wanda za ta tana da wahalar fitarwa. Kaga yanzu gashi nan yana gaya maka bypass MI, wannan MI Cloud, kuna kallo ko? Kuna kallon sa ko? MI Cloud gashi kuna kallon sa, Android version 8.1. Kun ga za ku ga akwai iPhone da wannan MI wanda suna da wahalar cire MI account. To saboda haka shi wannan dai yana aiki a kansu. Sai ɓangaren LG, kaga shi ma ka taɓa shi kamar haka. Misali, za ga wannan ɓangaren LG ne shi ma zalla da yake aiki a kansa. Misali, idan shi ma ɓangaren LG ne, kun ga shi gashi nan. Ga ɓangaren MTP inda za ka mata factory reset ta ɓangaren abin da shafi Google account ɗin nan. Ga ɓangaren wannan download mode kuna kallon sa, kuna kallo ko? Ga ɓangaren EDL gashi kuna kallon sa. To sai ɓangaren Android shi ma za ga an ka taɓa shi ɓangaren Android kamar haka, akwai ɓangaren ADB, akwai ɓangaren FRP, akwai application manager, akwai ɓangaren routing da sauransu, kun su ko? Sai ɓangaren Qualcomm shi ma ka taɓa shi kamar haka, za ga shi ma yana da gidaje shi ma a cikinsa. Misali, wannan ɓangaren Qualcomm ne, ɓangaren irin abin da shafi irin su Huawei, irin abin da shafi su wanda sauransu. Sai wannan ɓangaren MediaTek, wato ɓangaren MTK kenan. Wannan shine darasi akan SAM firmware. Saboda haka duk wanda ke cikin wannan channel nawa ya dage sauke wannan software, saboda ta mana amfani sosai. Saboda haka bidiyo na gaba insha Allah za mu koya muku yadda ake cire wannan FRP bypass akan Samsung da shi. Ina godiya, Allah saka alkhairi. Saboda haka duk wanda ke son wannan software din kenan, gashi na saka shi a cikin description. Ina so ka sani dole gaskiya baka dama da ka ɗauko wannan abu sai kana da register Telegram. Saboda haka a cikin Telegram mu na Sab Technology an saka. Idan baka Telegram, ka sauke shi yanzu domin ka je ka download. Ina godiya, Allah saka alkhairi, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah.